Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Ni dai sunana Nafisa Mustapha Idris Kawu daga nan jihar Kano, tarayyar Najeriya. Na fara gwagwarmaya a tun shekara ta 2019, aƙalla dai yanzu kusan shekara 7 kenan ana harkar gwagwarmaya akan abin da ya shafi rediyo da kuma talabijin. Muna practicing sosai, akwai a lot experience da muka samu. Gaskiya ba abin da zan iya cewa da rediyo sai dai alhamdulillahi. Kusan an samu ilimummuka masu yawa, wanda wani ilimin ma da aka samu ko mutum makaranta ya je ya zauna ba zai samu irin wannan ilimin ba, amma ta hanyar rediyo sanadiyyar ta mun samu wannan ilimin, duba da irin shirye-shiryen da ake yi a rediyo waɗanda suke da nasaba da, kusan zan iya cewa ma rediyo ta fi jami'a sosai, saboda ko da yaushe zaka ga a rediyo duk wasu shirye-shirye da suke yi, kama daga kan shi na ilmantarwa, nishaɗantarwa ɗin duka, zaka ga akwai darussa da mutum ya kamata a ce ya ɗauka a ciki, wanda kuma in ba a nan ba ba zai taɓa samun wannan ilimin ba. To gaskiya ba abin da za mu ce wa da rediyo sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, domin kuwa har yanzu ma muna kan cin moriya da kuma alfanu a cikin rayuwar mu ta sanadiyyar wannan rediyo ɗin, ko mu ce kafar sadarwa ta rediyo. Kuma babban fatan da za mu yi wa rediyo shine Allah ya cigaba da ɗaukaka ta, Allah ya sa ma'aikatan ta da masu gidajen su dinga buɗe irin shirye-shirye fiye da waɗannan, a ƙara faɗaɗa tunani, saboda ina mai tabbatar muku da cewa ko da mutum bai taɓa zuwa makaranta ba, idan ya saka rediyo a gaba yana sauraron ta, to tabbas sai ya samu ilimin da wanda ya je makarantar ma bai same ta ba. Alhamdulillah, muna godiya sosai. Allah ya cigaba da ɗaukaka rediyo a duk inda take, Allah kuma ya taimaki ma'aikatan cikinta da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa a cikinta, tun daga kan masu tsaro na gidan da masu hada-hada, cleaners kenan, masu goge-goge da waye duka, kowanne kafataninsu. Allah ya cigaba da ƙarfafa musu gwiwa, ya ba su ɗimbin nasara a rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Ni dai sunana Nafisa Mustapha Idris Kawu daga nan jihar Kano, tarayyar Najeriya. Na fara gwagwarmaya a tun shekara ta 2019, aƙalla dai yanzu kusan shekara 7 kenan ana harkar gwagwarmaya akan abin da ya shafi rediyo da kuma talabijin. Muna practicing sosai, akwai a lot experience da muka samu. Gaskiya ba abin da zan iya cewa da rediyo sai dai alhamdulillahi. Kusan an samu ilimummuka masu yawa, wanda wani ilimin ma da aka samu ko mutum makaranta ya je ya zauna ba zai samu irin wannan ilimin ba, amma ta hanyar rediyo sanadiyyar ta mun samu wannan ilimin, duba da irin shirye-shiryen da ake yi a rediyo waɗanda suke da nasaba da, kusan zan iya cewa ma rediyo ta fi jami'a sosai, saboda ko da yaushe zaka ga a rediyo duk wasu shirye-shirye da suke yi, kama daga kan shi na ilmantarwa, nishaɗantarwa ɗin duka, zaka ga akwai darussa da mutum ya kamata a ce ya ɗauka a ciki, wanda kuma in ba a nan ba ba zai taɓa samun wannan.